Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rennes ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Arnaud Kalimuendo, bayan cimma yarjejeniya da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan akan kuɗi Euro miliyan 25. Ɗan wasan dai zai je ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Rennes a masa gwajin lafiya, a inda ɗan wasan zai rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon. AS Monaco ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Malang Sarr, inda Malang Sarr ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ta ɗauki ɗan wasan a mataki na aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea har zuwa ƙarshen shekarar 2023. Ɗan wasan ya sauya sheƙa ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea zuwa AS Monaco a mataki na aro har ƙarshen shekarar nan. RB Leipzig ta tabbatar da dawo da tsohon ɗan wasanta Timo Werner ƙungiyar ƙwallon ƙafan, bayan tsawon shekaru 2 da ya kasance ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Chelsea ta sallami wannan ɗan wasa, inda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta RB Leipzig a mataki na dindindin, inda RB Leipzig ɗin za ta biya ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea kuɗi a ƙarshen shekara. Ɗan wasan dai yana daga cikin 'yan wasannin da suka taka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea rawa har ta lashe gasar zakarun nahiyar Turai a shekarar 2021. Bayan ɗan wasa Timo Werner, Benjamin Sesko dai ya kammala shi ma komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta RB Leipzig daga RB Salzburg. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan dai suna tarayya da juna, inda mamallakinsu duka mutum guda ne. Benjamin Sesko dai ya zo ya rattaba kwantiragin shekaru 6 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ɗan wasan ya koma RB Salzburg ɗin. Ɗan wasan zai fara fafata wasansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta RB Leipzig a farkon Ɗan wasan zai fara fafata wasansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta RB Leipzig a farkon shekarar 2023 a ranar 1 ga watan 7, inda ɗan wasan zai zo ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Yanzu ɗan wasan zai ci gaba da fafata wasansa ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta RB Salzburg ɗin da ke can ƙasar Austria. Zuwan ɗan wasa Bernardo Silva Barcelona ya ta'allaka ne da ɗan wasa Frenkie de Jong. Idan ɗan wasan ya yarda ya ci gaba da kasancewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona, sai ya amince ya rattaba kwantiragi ya rage albashinsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan har zuwa kaso 50. Idan ɗan wasan bai rage albashin shi ba, Barcelona ka iya ɗaukan Bernardo Silva domin ta maye gurbin ɗan wasa Frenkie de Jong ɗin, inda ake ganin Barcelona ta cimma yarjejeniya da Chelsea, sai dai tana son ta ga yanayin ɗan wasan idan yana son ya ci gaba da kasancewa a Barcelona. Ana dab da cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus akan yunƙurin ɗaukan ɗan wasa Memphis Depay. Sai dai yunƙurin tashin wannan ɗan wasa da Barcelona take son ta yi bayan kawo 'yan wasanni irin su Robert Lewandowski da kuma ɗan wasa Raphinha daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United, shi sa take son wannan ɗan wasa ya matsa ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ana dab da cimma yarjejeniya tsakanin Juventus ɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona akan kuɗi euro. Cinikin wannan ɗan wasa ana ganin a wannan sati ka iya amincewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Carlos Perez daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma. Tsohon ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya kammala komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma bayan shafe kaka guda biyu daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta yi. Napoli ta tabbatar da ɗaukan mai tsaron raga Salvatore Sirigu, inda Napoli ta cimma yarjejeniya akan ɗaukan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Italiya. Tsohon ɗan wasan mai tsaron ragar dai tsohon mai tsaron raga ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Torino ta cimma yarjejeniya da West Ham akan ɗaukan ɗan wasa Nikola Vlasic. Vlasic dai zai kammala komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan a mataki na aro da yarjejeniyar ɗan wasan idan ya taka muhimmiyar rawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Torino za ta ɗauke shi a mataki na dindindin. Manchester United na dab da cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus akan ɗaukan ɗan wasa Adrien Rabiot. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United akan ɗaukan ɗan wasan, sai dai yarjejeniyar yanzu ta rage ma ɗan wasan da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ana sa rai Manchester United za ta biya Euro miliyan 17 akan ɗaukan ɗan wasan. Har yanzu ba a cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal akan ɗaukan ɗan wasa Lo Celso daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal dai ta buƙaci Tottenham ta ƙara barin wannan ɗan wasa ya ci gaba da kasancewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan a mataki na aro da kana daga bisani zuwa ƙarshen shekarar 2023 ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta biya kuɗin wannan wasa. Sai dai Tottenham ta bayyana wa Villarreal ba ta yadda ba.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tabbatar da ta fita daga zawarcin ɗan wasa Marko Arnautovic. An dai danganta wannan ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United a kwanaki biyun da suka gabata, inda aka ga ƙungiyar ƙwallon ƙafan sun na dab da cimma yarjejeniya da Bologna akan ɗaukan ɗan wasan na gaba. Sai dai magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sun bayyana wa Manchester United ko kusa ba sa son wannan ɗan wasa ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Wolverhampton Wanderers ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Guedes daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia da ke ƙasar Sifaniya. Tun bayan zuwan mai horarwa Gennaro Gattuso ya bayyana wa wannan ɗan wasa baya cikin tsare-tsarensa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Valencia ta cimma yarjejeniya da Wolverhampton ɗan wasa baya cikin tsare-tsarensa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Valencia ta cimma yarjejeniya da Wolverhampton Wanderers ɗin akan ɗaukan ɗan wasan a mataki na dindindin, inda Wolves ɗin ta biya kuɗi Euro miliyan 30 akan ɗaukan ɗan wasan. Dries Mertens ya kammala komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray bayan ƙarewar kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Ɗan wasan dai ya kasance a Napoli tsawon shekaru 5, inda ɗan wasan ya tabbatar da komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Galatasaray da ke ƙasar Turkiyya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City ta tabbatar da ba da ɗan wasanta na baya Hamza zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Watford a mataki na aro, inda ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan suka cimma yarjejeniya akan komawar ɗan wasan Watford a mataki na aro zuwa ƙarshen shekarar 2023. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a safiyar yau ta tabbatar da samun kuɗi Euro miliyan 100, inda ake ganin Barcelona a baya ba lallai ne ta iya wa 'yan wasanninta rajista da ta ɗauke su ba, inda suka haɗa da 'yan wasa Robert Lewandowski, Raphinha da kuma ɗan wasa Jules Kounde, har ma da sababbin 'yan wasanninta da ta ƙara wa kwantiragi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Alexis Sanchez a mataki na kyauta. Kwantiragin wannan ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta yi bayan cimma yarjejeniya da ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan, inda ɗan wasan ya kammala komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan a mataki na kyauta, har ɗan wasan ya fara ɗaukan horo da ƙungiyar ƙwallon ƙafan a Saint-Germain ta cimma yarjejeniya da ɗan wasa Fabian Ruiz na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, inda aka cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Napoli da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain akan komawar ɗan wasan.
Paris
A baya-bayan nan Madrid ita ce kan gaba wajen zawarcin wannan ɗan wasa, sai dai Madrid na jiran ɗan wasan idan kwantiraginsa ya ƙare a ƙarshen shekarar 2023 ta ɗauke shi a mataki na kyauta. Sai dai Paris Saint-Germain na dab da ɗaukan wannan ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Napoli.
A karo na uku ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ƙara tuntuɓar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester akan ɗaukan ɗan wasa Wesley Fofana, sai dai Leicester City ta ƙara watsi da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea, inda ta bayyana mata ɗan wasan fa ba na siyarwa ba ne. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt, Filip Kostic. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan guda biyu akan ɗaukan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Croatia. Ɗan wasan zai rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Juventus. Ɗan wasan zai rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Juventus, inda aka kammala gwajin lafiyar ma ɗan wasan a safiyar yau. Ɗan wasan ya zama mallakin Uwar Chelsea idan bata samu ɗan wasa Wesley Fofana ba, ka iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain akan ɗaukan ɗan wasa Presnel Kimpembe. Tun a kwanakin baya mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Thomas Tuchel ya bayyana wa Chelsea da duk yadda za a yi ta kawo mata wannan ɗan wasa. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan da mahukuntan sun fi son ɗaukan ɗan wasa Wesley Fofana, duba da ɗan wasan ya san yanayin yadda ake fafata gasar Premier League da ke ƙasar Ingila. Ana dab da cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan ɗaukan ɗan wasa Marcos Alonso. Ana sa rai a satin nan dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta iya tabbatar da ɗaukan ɗan wasan, inda duk wata cimma yarjejeniya an cimma da ɗan wasan har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona ka iya tabbatar da ɗaukan ɗan wasan a cikin wannan sati. Manchester United na zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio, Milinkovic-Savic, inda ake ganin ɗan wasan shi Dace da salon ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Lazio ba ta shirya sayar da wannan ɗan wasa da kowace ƙungiyar ƙwallon ƙafa ba, inda Lazio take fatan ɗan wasan ya ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Manchester United ta tura tayin ta.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Mikkel Damsgaard bayan cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Sampdoria a kan ɗaukan ɗan wasan, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Brentford ta biya kuɗi Euro miliyan 15 a kan ɗaukan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Denmark. An cimma yarjejeniya.